Wannan shi ne kamar abin da Turawa suke cewa right step in the right direction. Wannan mataki da CBN ta ɗauka daidai ne. Don mun san matsalar da ake fama da ita akan maganar sha'anin dala a Najeriya, issue ne na supply. Watan supply ne gaskiya ya yi karanci ƙwarai da gaske. Kuma mun san irin hoɓɓasa, irin ƙoƙari da BDC suka yi a baya, kamar tun daga zamanin Obasanjo, duk lokacin da gwamnati take neman karya farashin dala da BDC take amfani. To tari an yi amfani da bankuna, amma abin bai yi working ba sai da su 'yan masu lasisin BDC. To ko a wannan karan ma, idan dai gwamnati ta ci gaba da ba su dalar nan, muna kyautata zaton cewa gaskiya farashin dala zai yi ƙasa matuƙa. Idan ya zamanto ana ba su sosai, ana ba su dala a wadatacciya, to muna gani wannan zai bari farashin dala ya yi ƙar insha Allah.
E, ka ce wadatacciya, shi CBN ya ce za a riƙa ba da dala 20,000 ne ga kowane wato BDC wanda yake da lasisi. Dala 20,000 ya wadatar kuwa?
A ba zai wadatar ba a yanzu, saboda magana, saboda demand ɗin gaskiya yana da yawa. Demand ɗin dala tana da yawa yanzu a
Wato neman dalar na da yawa.
Neman dala tana da yawa matuƙa. Kuma ai ka san sun zo musu da wasu conditions haka.
E, wasu dokoki.
Ci dokoki ba, bai kamata a ce riba ta wuce kashi 1% ba.
Haka.
Yau abin da suka ce za su ci riba kenan. So kuma ba mu san yanayin da za su dinga ba su dala ba, a kullum ne ko kuma kawai wannan guda in suka ba su 20,000 ɗin sai sun sayar ne tukuna za a sake ba su ne, wannan ne ba mu gane ba. To amma in dai ba wai an ba su dala a wadace ba, magana gaskiya farashin ba zai karɓa. Maganan gaskiya kenan, dole sai an ba su dala sosai. Ka tuna a lokacin zamanin Obasanjo kusan dala 200,000 ake ba su. Ka gani wannan dala dubu
Kuma wannan dala 200,000 nan a kowane mako kenan ake baiwa masu lasisi.
So biyu ne ma ake ba su a mako ɗaya. Kaga kowane mai BDC a lokacin zai karɓa dala 400,000. Yana daga cikin abin da ya bari farashin dalan ya yi kar.
To a koda yaushe dai gwamnatin Najeriya tana yawan zargin masu harkar BDC da haddasa hauhawan farashi.
A maganar gaskiya issue ne na demand and supply. Idan supply ya zamanto ya wuce demand, ka gani dole ne za a samu issue na farashi, dole ne kuma za a samu matsala na irin ƙarancin dala. In dala an same shi a wadace, to me zai bari a ce ana wahala kuma farashin na hawa sama? Ina ruwan NBDC? Ba ruwan NBDC a cikin roba ma an daina ma ba su dala. Wajen kusan shekara 2 aka yi ba su dala. To wani laifi suke yi? To magana ne kawai na issue ne na supply. Idan gwamnati tana so ta magance wannan matsalar, kawai shine ta nemo dala ta ba mu bayin Allah nan masu BDC. Kuma su ne za su iya controlling farashin dala a Najeriya. Amma duk wasu bankuna da wasu policies da gwamnati take yi, ai ta shayi a baya, duk ba a samu mafita ba. Amma masu BDCs muna kyauta zaton cewa idan aka ci gaba da ba su dala, to za a samu sauƙi.
To a Alhaji Muktar Hussaini Gamjin Agege, mun gode da wannan fashin baki da kai mana.
To na gode ni ma ƙwarai da gaske, na gode.